A cikin sati ɗaya ƙasashe guda uku sun haɗu da annobar girgizar ƙasa wanda ta yi sanadiyar rayuka da yawa. Kuma halin yanzu scientists sun kirkiro gadon girgizar ƙasa, ko in ce akwati. Ana fara girgizar ƙasa gado zai buɗe da kai ka faɗa ya rufe ka kirfa, sai an gama zai buɗe ka. Mu fara gano akan wannan sabon akwati ko in ce gado. A cikin satin nan ƙasar Japan, Philippines da kuma Indonesia sun haɗa girgizar ƙasa. Wannan girgizar ƙasa babba ce kamar kuke gani, ta girgiza ko ina, ta tayar da hankalin mutane, ta yi asarar kuɗaɗen mutane. Wannan kaɗan daga cikin girgizar ƙasar da ya faru a ƙasar Japan kenan, wanda hakan ma ba ta kai ta Philippines ba. Kuma a gaba ɗaya girgizar ƙasar nan da aka yi a ƙasashe guda uku nan an rasa rayukan ɗaruruwan mutane, wasu daga cikin sun ciwo, kuma kimanin mutane 50,000 sun fita daga cikin gidajensu. To mu koma kan maganar gadon girgizar ƙasa da aka yi. Idan wannan gado, kamar da na gaya muku, daga yaji ɗan motsin girgizar ƙasa kip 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 zai girgiza ya rufe ka bum. To dan Allah ya baka sa'a ba wannan gado fa ƙasa ta danne shi fa ba a ganka ba, to shikenan ka samu kabari. Kuma uwa uba abin takaici a cikin wannan gado, ko in ce wannan akwati naka, baka kallon gabas aka zaka mutu kana ji kana gani. Amma fa kasan wannan akwati kamar da kuke gani akwai ruwa, akwai kayan abinci, kayan first aid da duk sauran abubuwan da ya kamata ka buƙata na yan kwanaki kaɗan, har da oxygen. Daga da suka kare ko idan har ba a ganka ba ko ba a ji ɗuriyar ka ba, to fa kai shikenan, sai ta Allah jaka a ruwa. Kamar yadda aka saba dai, wannan gado dai dan China ne ya kirkiro shi. Amma babban abin tambaya a nan shine, shin zaka iya siyan wannan kabari hutan ka kwanta a kai? Allah ya sa mu dace.